Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu da muke ɗauke muku da shi kamar yadda mu saba kawo muku yau da kullum. To yau ma kaman kullum. Yau abin da muke ɗauke muku da shi shine wasu matsaloli da suka zama ruwan dare a cikin al'umma baki ɗaya. Waɗannan matsaloli su ne kamar haka. Illolin amfani da ruwan sanyi a matsayin ruwan sha na yau da kullum da kuma amfani da shan ruwan zafi da safe kafin a ci komai. Ɗaya daga cikin matsaloli da suke haddasawa shine tsaida bugun zuciya. Bugun zuciya shi ke gyara ɗumin jiki da daidaita numfashi. To, ruwan sanyi yana sa bugun zuciya ya riƙa raguwa har ta tsaya ga baki ɗaya a lokaci guda. Ko kun san yawancin 'yan fim na ƙasar Indiya da 'yan bal da 'yan boxing da 'yan wrestling tsayawar bugun zuciya yake ajalinsu? Kuma bincike ya nuna yawancin shan ruwan mai sanyi yayin da suke gudanar da aikinsu yake jayo musu haka. Matsala ta biyu, lalata tsarin kayan ciki. Tattare hanji guri ɗaya sai ya sanya abinci ya ƙi narkewa da wuri. Hakan ka jawo matsalar hanji, wato ma'ana ulcer kenan, ko kuma tashin zuciya. Yawancin masu shan ruwan sanyi suna yawan zub da yawu ko tashin zuciya. Matsala ta uku, ɗauke ƙarfin jiki. Duk da cewa shan ruwan sanyi kan sa mutum ya ji daɗi, amma kuma a hankali yana ɗauke masa ƙarfin jiki sakamakon cewa yayin da ruwa mai sanyi ya shiga jikinsa, dole sai na'urorin jiki sun yi ƙoƙarinsu na ganin cewa sun mai da wannan ruwa ya daidaita da ɗumin jiki. Hakan yana sa su yi rauni sakamakon ƙoƙarin da suke yana wuce gona da iri. Ko kun lura, duk sanda kuka sha ruwan sanyi sai kun ji duk jikinku ya yi sanyi ya ratsa sakamakon farkon zazzaɓi, a hankali kuma sai ku ji ya daina. Matsala ta huɗu, ciwon maƙogwaro da dakushewar murya. Yawan amfani da ruwan sanyi yana lalata jijiyoyin maƙogwaro har su kai ga ba sa amfani mai kyau. Idan mai sha ya kai shekaru 40 sai ya fara fama da ciwon maƙogwaro da dakushewar murya ko muryar ta fashe kwatankwashin mai shan taba. Matsala ta biyar, ciwon hanta da ƙoda. Dukkansu suna buƙatar wadataccen ruwa a jikinsu. Don haka yayin da bawa ya zama yana amfani da ruwa mai sanyi, zai zamo su kuma suna shiga cutuwa ta yadda aikinsu zai fara ƙasa. In haka ta samu mutum ya shiga matsala. Matsala ta shida, busar da ruwan jiki. Akwai na'urori a jikin ɗan adam da aikinsu shine sadar da ruwa ko ina a jikin mutum, ta yadda ko ina na jikinsa zai samu damar motsawa cikin nishaɗi. To waɗannan na'urori sukan yi sanyi sakamakon ruwan sanyi sai su zama so weak. Matsala ta bakwai shine matsalar ma'aurata. Wannan abu ne tabbatacce har ga likitocin zamani cewa shan ruwan sanyi yana raunata mazantakar namiji, yana kuma busar da mace. In mahaifarta na da rauni, yana iya hana haihuwa. Yana tsinka maniyyin namiji ya zama yana saurin inzali ko kuma ya rage masa kuzari. Yana ɗauke ni'imar jiki su zamo ba sa gamsuwa da juna.